الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum ɗan uwa mai sauraro, kana sauraro mu kai tsaye daga Tijjaniya TV a wannan dandali na mai albarka, dandalin tattaunawa da sha'irai kai tsaye akan hidimomi na yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan karan mun gayyato na babban bako, babban sha'iri, babban malami a wannan jiha ta mai albarka, jihar Gombe. Kai tsaye muna tare da shi, amma zan so in ji ku ji sunan malamin kai tsaye daga bakinsa da kuma inda yake a zaune da irin ayyukansa cikin hidimar Annabi Muhammadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Summa salatu wassalamu ala rasulillah as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, sunana Aliyu Ahmad Danaje. Sannan ina zaune ne a garin Gombe, kuma a anguwar Kagarawal, wadda da ina zaune a cikin unguwar Danaje, to yanayi dai Allah ya maida ni Kagarawal da zama. Sannan ina da karantarwa da nake a makaranta mai suna Madrasatu Kawkabud Durri fi Ta'alimi Ulumi Dinil Qa'id fi Yawmil Badari, wadda take nan bayan gidan mai anguwan Comprehensive. Lalle kuma ni dai laruri ya sa ni a cikin sha'irai, tunda ban kai ba, amma dai an ga cancantan yiwuwar. To muna ɗaya daga cikin sha'irai a cikin wannan gari. Muna fatan dai yan uwa a yi mana uzuri, sannan a yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar manzon Allah, ya haska mana cikin abin da muke yi. Ina kaman
To sai dai Aliyu, lallai mun ji daɗin wannan bayani. Abin da ya samu gaito ka wannan gida abu ɗaya ne zuwa guda biyu. Abu na farko, za mu so mu ji Sidi Aliyu kan dama sha'iri ne tun farko, ko dai malamin islamiyya ne, ko kuma wani babban zakiru ne, amma kuma gashi hidimar Annabi ta kankan ya komai da komai?
Alhamdulillah, lalle da ba dan kar in ce wani abu da sai in ce mai bayanin shi zai yi ta'arifin, mai tambayan sai ya bada amsa. Lalle a alal haƙiƙa mu ba za mu ce mu sha'irai ba ne tun tasowa, sai dai kullum su ɗin da suke mana bayani su muka gani, muka bi hanyar su, muka zama masu koyi da su, har Allah ya sa ake ganin mu ma a matsayin sha'irai. Don ba na so ma in ce zan yi wani faɗin bayani a ƙarƙashin wannan, kusan in ce shine mai yin bayanin ba ni ba. Assalamu alaikum.
Sidi Aliyu, ai to abu na gaba da muke so mu ji, ka san kowane abu a rayuwa yana fuskantar ƙalubale.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiya dai gwargwado, ba alfahari ba, mun san a cikin matasanmu na sha'irai na jihar Gombe kana daga cikin masu ƙoƙari na ilimi daidai gwargwado, kuma kana cikin sha'irai masu yin waƙa da dalili. Kakan yi waƙa da farkonta bismillah, ƙare da alhamdulillah. Ya san wannan wani karatu ne da ba duk sha'iri ya san da shi ba, amma kana cikin masu yin haka. To za su yi muke so mu ji akwai wani abu da ka fuskanta na wahala kafin ka kawo wannan matakin, ko kuma a Allah lamunce ma kawai he ga ka gudu?
To, lalle wannan tambaya ce mai faɗi, kuma alal haƙiƙa duk mutumin da yace zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun san sunnar Allah ne, ba wanda yake mai imani a tsakanin shi da mahaliccin shi maface yana cikin jarrabawa. Shi ko Allah tabaraka wa ta'ala dama yana jarabtar mutum ne dan ya ga shin da gaske yake ko kuma ba da gaske yake ba. Har Allah yana faɗa mana: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Shin yanzu idan kuna cewa kun yi imani, kun yi imani, za mu ƙyale ku ne don mu tabbatar da wannan imanin naku imani ne ko kuma akasin shi? Ashe kenan idan mutum zai tura, idan ya ji wahala ya ga ba zai iya ba, zai gudu. To kaga wannan ba imanin gaskiya ba kenan. Amma imani na gaskiya shine wanda ake riƙewa ko da daɗi ko ba daɗi. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babban al'amari ne. Dama Allah madaukakin sarki ya saka wa Annabi Muhammadu suna Muhammadu ne don ya zama abun yabo din. Kuma malamai da yawa mawaƙan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Farkon mai yabon Annabi da shine ubangijinsa. To kuma bayan wannan abun da ya rako har a zo irin wannan karnin da muke ciki, musamman da irin sigar da yabo ya zamo a zamanin mu yau, To wani siga ne wadda lalle ban ce akwai wani sha'irin da bai fuskanci ƙalubale ba. Amma Allah ya ɗauke mana wannan wahalhalun, musamman ga su jagororinmu na wannan gari, kusan in ce duk wahalhalun su suka sha shi. Mu dai alfarmar yanzu muke ci. Tunda su ne wanda suka rinka yabo, ana kama su a kai su gidan dogon yari a kulle, a kama su wajen hukuma, a yi kaza, a yi kaza, su je su kafa kaya za su yi majalisi, a zo a sa duka a kore su, ana dai hantaran abubuwan, saboda mutane haka suke. Duk abin da ɗan adam bai sani ba yana jahiltarsa. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya kawo mana wannan sauƙi, mu ban fuskanci irin waɗannan matsaloli ba. Mu dai namu bai wuce maganganu na mutane ba. Amma babban abin da yake ƙarƙashin hidimar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alhaji Yusuf ya yi bayani, lalle yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake da buƙatar duk mai yabo ya nutsu ya san fa me yake yaba. Shi Annabi alaihi salatu wassalam halara ce wadda take da faɗi, take da girma a wajen Allah. Kuma Allah baya son kuskure a janabin Sayyidina Rasulullah. Tunda mun ga Qur'ani, ga wanda ya taba Annabi, Allah yana cewa in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Da Annabi zai roƙa musu gafaran Allah sau 70 ma, Allah ya ce bai zai yafe ba, saboda an taba wanda ba a tabawa. To balle kuma mai yabo wanda shi yafi kusa yayi daidai, kuma shi yafi kusa ya kuskure. Lalle a cikin wannan harka babban abin da ake so mai yabo ya zama shine ya zamto mai ƙoƙarin neman ilimi. Domin sai da ilimi za a yabi manzon Allah. Shi Annabi ya fi ƙarfin a yabe shi da tunani, don ya fi ƙarfin tunani. Ya wuce hankalin mai hankali. Yasa wani abun in an faɗa imani kawai ake yi. To kaga sai an je wajen malamai za a fahimci wannan. Don mutum ya fari yabo, kamar yadda Alhaji Yusuf ya ce, yana farawa da bismillah ya ƙare da alhamdulillah, karatu ne a dunkule a gurin. Wanda ya fara da bismillah, ma'ana karatu za a bayar. In an idar da karatu kuma an sani alhamdulillah za a ce. To saboda haka wannan da yana ɗaya daga cikin abun da muke neman sha'iranmu da a kasance ciki. Duk da na ji an ce ina cikin masu hakan, to amma ni ban ga hakan ba. Duk da kullum nema muke yi, muna fata Allah ya sa kyakkyawan zaton da ake yi mana mu tabbata a cikinsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To Sidi Aliyu, lalle ka yi dogon jawabi da muka ji daɗin sa. Dama ina son taɓa wannan gurin. Ka san yanzu an shigo wani zamani da sha'irai sun yawaita. Yawwa, an shigo zamanin da sha'irai sun yawaita, kowa yakan iya waƙa sa lokacin da ya ga dama. Har kawai ma sai dai ka haɗu da wani a studio ya buga waƙa, ya zo ma ya yi taro, ya launching, ba tare da ko an duba waƙar ko an ce bayan an yi ka ta jin ababuwan da ba su da daɗi a cikin waƙar. To a matsayin ku na jagorori na zamanin yanzu kuma shugabanni ko da alhamdulillah ba alfahari ba, kusan jagorancin ku akwai ilimi a cikinsa gaskiya da dai gwargwado, don koma bayan yanda muka yi baya. To gaskiya mu da lokacin da muka ɗin ba mu da yawa, gaskiya mu ne mafi kaɗan. To Sidi, wani mataki kuke ɗauka wajen samun sha'irai su gane cewar abin da ake fa na ilimi ne, ba haka kawai ba ne, ba kara zube ba ne? Wannan shi zai kawo sauƙi cikin hidimominmu na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan irin gudunmawa kuke so ku bayar akan wannan layi?
To alhamdulillah, lalle alal haƙiƙa duk wanda aka gani cikin wannan hidima yau da muke yi, kyakkyawan zato dai shine masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu kuma da ƴan uwa wasu sun sani wasu ba su sani ba. Har kullum abun kar ya zama yayi. Na ga wane yayi kasida, ni ma bari in yi. Ni ma kawai bari in tafi, tunda na ga studio sun yawaita, bari in je in buga. Lokacin ku kusan za a ce studio ma takaitattu ne, ba su da ma yawa. Sannan kuma ba a samu irin wannan abun da yake faruwa a wannan rayuwar tamu na yau ba, na yawan sha'irai, cewa kawai daga mutum ya taso abun nan yana burge ni ma bari in shiga. Kusan shine babban matsalar da muke fama da shi a yau. To babban abin da ake gani ya kamata a ce duk wanda yake da kwaɗayin ya ga wannan harkar yana so zai yi ta, me ya kamata? Ku ne jagorori wanda ya kamata a komo gare ku. Domin me yasa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man la shaykha lahu ash-shaytanu shaykha lahu. Duk wanda ba yi da malami ma shaydan ne malaminsa. To cikin gudanarwa yau mutum ya taso kawai yana son yabon manzon Allah, sai ya shiga ɗaki ya yi rubutunsa kawai, tafi studio ya je ya buga kamar yadda ka faɗa, sai an je ana fidda kasidan ka ji kalmomi waɗanda ba su dace da janabin Sayyidina Rasulullahi ba, kuma an riga an buga, watakila ma ta fita ta yi nisa. Haka za a yi ta jin saƙon, Zagin yana komawa wajen mu'assas, jagororin abu, saboda za a ga kamar suna yin abu ne wato babu ilimi kuma babu tsari. Alhali addini kuma baya son wannan, ba a taɓa yin addinin Musulunci da ra'ayi ba. To wannan ni abin da zan ce, sai dai in ga kamar kira ya kamata mu yi, tunda abu ne kamar yadda ka faɗa, wato in dambu yayi yawa baya jin mai.
Haka ne.
So mun yi yawa ɗin da yanzu wasu sha'iran ma baka san su ba, baka san ma ta ina in ka haɗu da su ma baka san su ba, kuma sha'irai ne masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To babban abin da muke so dai, komowa zuwa ga jagorori yana da matuƙar amfani. Idan an koma zuwa ga jagorori, insha Allah mutum zai daidaita, zai samu yadda ake buƙata a cikin wannan hidima. Amma in mutum ya ce karan kansa zai yi, to nan ne za mu rinka samun matsaloli. Kuma in an ji baka isa ka yi magana ba, tunda a zamanin da muke, in yaro ya taso yana hidimar nan, in ka ce za ka yi masa gyara, hasali ma sai a matsa ce hasada kake masa.
Ya ce ya samu wani ɗaukaka.
Ya samu ɗaukaka ne kana masa hasada. To kuma kaga abu ne wadda ya fi kusa da haɗari a ƙyale mutum da ƙashin kansa kawai ya yi abin da ya ga dama. To har ga Allah, ni abin da nake gani a cikin gudanarwa dai da yadda ni inda a ce za mu samu haɗin kan al'umma, to da zan so mu zama tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya.
Gaskiya ne.
Yabon manzon Allah yana da fa'ida. Ko da yaushe ina so in ga ana yabon manzon Allah, amma idan kana yabon nan ya kamata a ce kana da wani tsanin da yake nuna maka hanya.
Gaskiya ne.
Tunda duk iliminka akwai abun da kuma ba ilimi ne yake hango shi ba, shekaru da gogewa cikin harka shi yake hango shi. To alal haƙiƙa idan aka rasa wannan, za a rinka samun matsala. To ni dai a wannan nake ganin waɗanda muke da alaƙa da su, alhamdulillahi, za mu ce suna kwatantawa.
Alhamdulillah.
Waɗanda ba mu da alaƙa da su, su ma watakila suna kwatantawa ta wasu ɓangarorin da ba mu sani ba ne. Eh, to Allahu alam. Assalamu alaikum.
To Sidi Ali, ai ka taɓo abin ka san da mu lokacin da gaskiya muke wannan harka, in za ka shiga ƙungiyar sai ka zo ka rijista gurin shugaba Malam Ali, da sunanka da sunan mahaifinka da kai, har ma sai an canta mahaifinka cewar ka yadda ɗanka zai shiga ƙungiyar yaban annabi. In ya ce a'a, sai mu bari, mu ce ka yi haƙuri. In yadda kuma ya ɗan a ci gaba da majalisi da shi. Mu sha'ir mu da hadi gaskiya haka ake yi, saboda lokacin gaskiya bandiri ne. Lokacin dole sai ka zo ka koyi bandiri da kai da yaranka kafin kai kuma kai ma ka je ka Yau ka ci gaba maka free, kai har free ake mutum.
Ka je ka yi free.
To amma dai alhamdulillah yanzu ma ci gaba ne.
Alhamdulillah.
Kawai dai rashin amsa matsala na rashin haɗin kai gaskiya fiye da baya. To wannan rashin haɗin kai shi ya kawo ake ɗan samun cece kuce. Duk da haka dai shi har kai mu nan saɓanin tunani ne da saɓanin hankali. Zan sha'irin kaga suna haɗe ko za ka shi kwata akwai faɗa ba.
Gaskiya.
Yau faɗan duka ya fi yawa a baki da labari. Domin babu wani da kake da alaƙa da shi na faɗan cewa kana jin haushinsa. Daga an haɗa wajen majalisa an gama shi kenan. To Sidi Ali, gashi duk da dai lokacin namu ƙurarre ne, zan so kaɗan mana tsokaci na jan hankali a addinance akan yadda sha'iri ya kamata ya zama. Saboda wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da za a ga sha'iri ya zo wajen majalisi, wannan ga yake ɗauka ba majalisi ya zo ba, amma ka ya zo zai yi waƙa ne. To na yana taɓa mana rai sosai. To ana so kaɗan mana tsokani yadda ya kamata mai ban annabi ya zama in an gan shi an ga mai ban manzo Allah.
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, wannan babbar magana ce. A kusan in ce abin da zan fara cewa akan wannan, mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kamata ya san shi malamin al'umma ne. Malami fa sosai. Malami ne, jagoran al'umma ne. Saboda shi yake tattaran zuciyoyin bayi zuwa ga soyayyar wanda Allah yake so a so. Akwai Imamul Busiri yana faɗin wani baiti a cikin littafinsa, yana cewa da amad da athun nasara fi nabiyihimu wa hakum bima shi'ita madahan fihi wa hatakimi. Wato ka bar abin da nasara suke faɗawa akan annabawansu, ka dawo ka kyautata cikin yabon da za ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi duk wani daraja da duk wani girma, wannan annabi ya wuce shi. Kuma duk abin da mutum zai faɗa ya kamata ta shi ya fara siffatuwa da abin da zai faɗa ɗin. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ai cikakke ne, alkamilul insan ko shine cikakken mutum wanda Allah bai yi irin shi ba. Ashe mai yabonsa ma ya kamata ya zama cikakken mutum. Idan aka samu mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗin abun da shi kuma a halinsa babu, To nan ma Qur'ani ya zarge shi. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku masu imani, me yasa kuke faɗin abun da ba ku aikatawa? Ko a cikin Bakara za ga Allah yana cewa atamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qiluna. Shin yanzu kuna horon mutane da nagarta cewa su zamo na kirki, su bi manzon Allah, su yi kaza, kuma ku din kuna kin bi, kun zamto wato masu ƙaryatawa daga abin da kuke faɗa ku a ƙashin kanku da aikin ku. To babban abu dai mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farko kamala. Kamalan nan ta zahiri da baɗini. Duka idan muka duba littafin Ruhul Adab da Maulana Shehu Ibrahim, duk da yayi rubutu ne akan abin da ya shafi ɗarikar mu ta Tijjaniya, to zaka ga abu ne wanda duk musulmi ma da yake so ya zama musulmin ƙwarai ya kamata ya ɗauki wannan ɗabi'o'in su siffatu da shi, ya siffata da su. Saboda ɗabi'o'i ne wadda daga mu'amalarka da halittar Allah gaba ɗaya, ba iya mutum ba, da mu'amalarka da mutanen kansu, da mu'amalarka da waɗanda suke irin wannan da'iran abun da kake yi, to girmamawa ne kawai a tsakaninku, babu koma bayan wannan. Sannan shiga ta kamala lokacin da za a yi hidima, mutum ya nutsu ya sani cewa wannan annabin da yake yi wa yabo, Qur'ani ne yake faɗa mana wa alamu anna fikum Rasulallah, ku sani fa a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan annabi ana alamta musamman ma wuraren da ya zama ambatonsa ake. Yabon manzon Allah shine babban ibadar da ga mai littafin Ishiriniya ko yana cewa madihu rasulullahi azka ta'abbudin, ko yabon manzon Allah ai shine mafi tsarkin ibadu ma. To kaga me yabon ya kamata a ce shi ma yana da tsarki na zahiri, yana da tsarki na baɗini. Tsarkin baɗini nan akwai maganganu mai yawa akai, amma dai tsarkin zahiri, tunda shi amawan mutane suka fi sani, shine a ga shiga ta kamala, ya sa sutura na kamala, kan shi da hula, inda son samu ne yayi rawani. In bai samu rawani ba, to ya zama dai akwai hula. Sannan kayan jikinsa ya zama tsaftatattu kuma na kamala, ba irin ƙananan kaya ba kamar wanda ya fito daga wani yanayi ba. To har ga Allah wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke so sha'irai su rinka siffatuwa da shi, saboda shi ne zai ƙara takrimi cikin abin da suke yi, kuma kamalan ta ƙara tabbata, duk wanda ya gansu ya rinka tuna annabi da su sallallahu alaihi wasallam, tunda kowa akan harkarsa ake tuna shi. Yau in an ga ɗan kasuwa mai
Amma muna kan wani ƙadami da muke ciki zamani yanzu. Ka san harkar yabon manzo Allah wani abu ne wanda yake da tasiri a zukatan mutane.
Gaskiya ne.
Da mutane sun gane ba annabi yana ba da gudunmawa wa 'ya'yansu, da sun more. Yanzu aƙalla akwai yara sama da 100 da suke binka. A cikin yara 100 nan duka babu ƙaninka ko ɗanka, amma idan ɗaya zai sha sigari za ka kore shi a ƙungiyar, ko ka ji labarin ya taɓa kayan wani. So Allah ya ɗora maka kana renon mutane sama da 100 kuma suna bin hanya da ni banda sha'iwa ke da wannan.
Babu.
Eh?
Babu.
To shi yasa kullum nake so shi jagora na sha'irai ya zama wani mutum ne wanda lalle lalle mutum ne da yake siffatuwa da kamala, suturarsa, maganarsa, ayyukansa, saboda yaran suna koyi da shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka Sidi Ali, gaskiya nakan ji na ji daɗin jawabanka nan sosai. To amma ya kamata Sidi Ali, matsayinka na matashi kuma sha'iri, a ja kunnen a shawarci sha'iranmu nan, ko jan kunne zan ci, wajen neman ilimi. Kaga ilimin nan babu abin da ya fi shi a gurin sha'iri. Domin in sha'iri yana da ilimi, in yi waƙa sai ka ji kamar ta fasa ƙirjin mutum. Me yasa muna yaban annabi, in muka ɗauko muka fassara kalmar diwani a cikin waƙar mu, sai ga tana ratsa jikin mutane saboda ƙarfin maganar da ke cikin ta ne. Haka ishiriniya. To da haka aka rawa kallawa dole kai dan ja hankalin matasa sha'irai akan daurewa da neman ilimi, domin shine mafi ala a cikin harkokin mana sha'irai.
Gaskiya ne.
Ko ya gani akan wannan magana?
Wannan magana gaskiya ne, kuma lalle abin da ka ɗauko, musamman abin da ya shafi iyaye da kuma 'ya'yansu ɗin. Sha'iri guda ɗaya za a ga ya ja al'umma waɗanda duka insha Allahu za a same su akan hanya madaidaiciya gwargwadon iko. Rayuwa ce wanda Allah ya kawo mu, kamar yadda mun sani akwai malamai. Amma yau akwai tarbiyyan wadda ba zai yiwu ba shi kuma sai ta hanyar waƙa. In ba ta wannan layin ba shi ba zai yiwu ba, tunda har kullum akwai abin da muke fuskanta.
Za a ga sha'iri zai iya zuwa ya ɗauki karatu wadda in malami zai yi bayani akan wannan karatun zai iya ɗaukan awa ko sama da haka yana yi. Sha'iri zai iya naɗe shi a cikin minti 20 sai ya isar da saƙo. Yau yanda ake haddace ƙasidu na baitocin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a haddace karatu haka. Tunda wanda yake zuwa makaranta shine za a tsammanin yana karatu, wanda baya zuwa kuma watakila masoyin annabi ne zai ji saƙon ta baitukansa.
Kwarai da gaske.
To ashe wannan shi ma hanya ne na bada gudunmawa mai ƙarfi wadda da yawa a zamanin nan in ba ta wannan hanyar ba, to ba za a samu abin da ake nema na wajibcin da manzon Allah yake cewa sai an koya wa 'ya'ya soyayya ba.
Gaskiya ne.
Allah ya zargi iyaye aiko, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatu gilazun, har zuwa ƙarshe.
Gaskiya ne.
Allah yana cewa ya ku iyaye, ku kiyaye kawunanku da ahalinku ga barin shiga wuta. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'an. To duka waɗannan idan muka dube su, ta wani hanya iyaye suke ba da wannan gudunmuwar? Babban abu dai, duk abin da ka zamo wa Allah, in ba ka son annabi kun rabu da Allah. Kana duba suratul Tauba za ga yadda Allah ya jeranta abubuwan da ɗan adam yake soyayya guda takwas. Ko qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Allah ya ce fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Kaji sai Allah ya fasikantar da mutane don sun fifita son abu takwas kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga sahabbai yadda suke yi wa annabi soyayya. To a taƙaice dai duk abin da wannan yake korowa shine sha'irin da yara suka yi ta'alluki da shi suna bibiyarsa cikin hidimar da yake, insha Allah ta'ala ya taimaki iyayen wannan 'ya'yan wajen tarbiyyantar musu da yara ne. Ba kamar yadda mutane suka ɗauka kamar sha'irai ba mutanen kirki ba, musamman tunda ana kiɗa. Ko a nan sai matsaloli take hauhawa, ka ji maganganu iri-iri. Duk wanda bai san abu ba bai kamata kuma yi magana a kayi ba. Ashe ma da ka tambayi masu yi mana ko suna da dalili, tunda addinin musulunci ake yi ko. To saboda haka lalle sha'irai suna taka rawar gani a wannan layi. Wannan layi ne wadda ban san wani mutum a yau da zai iya tara abin da sha'iri zai tara ba. Ba kuma ina nufin na duniya ba fa, a'a, na jama'a. Yau sha'irin da Allah ya samu kabuli da zai yi wani hidima ya zo ya shirya masoya annabi a zuwa taro, shauki za a yi ta yi ana farin ciki saboda jin baituttukan da yake isarwa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a wannan ɓangaren lalle ya kamata jagororin sha'iran da kuma jagororin matasan da suke bin su, to lalle ya kamata faɗaka ya zama wajibi a kai. Abin da ya shafi neman ilimi kam dama bai kamata ma a ce sha'iri yana da buƙatar sai an masa wannan bayanin ba. Ashe abin da yake idan ya ce bai zai nemi ilimi ba, ina zai kai mutane? Jagoranci ba ilimi akwai matsala, musamman jagorancin addini. Jagorancin addinin ma mafi tsadan addinin sayyiduna Rasulullah ko kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce na ji annabi yana karanta laqad ja'akum da cewa laqad ja'akum rasulun min anfusakum ba min anfusikum ba. To fasarar min anfusakum mafi tsadan ku sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan gaskiya ƙalubale ne mai girma. Sha'irai ko ban ce komai ba, sha'irai ya zama wajibi akan ku nemi ilimi. Wajibi ne kowa ya kada littafinsa ya koma zaure ya je ya nemi ilimi a wajen malamai. Allah ya sa mu dace.
To Sidi, ka ta bayanai da hadisai da aya cikin Qur'ani. To Sidi, zan dawo mu wata dan tam ne wata alfarma. Ka yi kasidu, ni a sani na dai kana da waƙoƙi masu ɗimbin yawa zuwa yanzu, kuma ina da su da yawa, wasu wasu ban da su, amma dai kai karan kanka ni yanzu haka akwai waƙanka da na fi so. Da za ka yi ma kanka akwai waƙar da ka fi so a cikin waƙoƙinka, ba don ta fi kowace ba ma ta fi zama a ranka. Sidi Ali, a cikin waƙoƙin da Allah ce ta fi soyuwa a zuciyarka musamman in ka je majalisi da ita?
To alhamdulillahi, wannan kama abu ne wanda yake da faɗi gaskiya. Kusan ina yawan amsa wannan tambayar da cewa ni duk ina son su. Sai dai kamar yadda aka ce mafi soyuwa ko? To akwai wata kasidan da na yi gaskiya da take karanta ɗabi'o'in Annabi Muhammadu. Ya mai kyawun ɗabi'u. Kusan zan ce ita tana cikin sabiquna al-awwaluna a cikin rubutuna. Ta karanta ɗabi'o'in manzon Allah, ba ni mantawa Wani lokaci idan farko shekaru da suka wuce da yawa, in zan rinƙa rera ta ma, gaskiya bana iya mallakar raina, sai na ji ina kuka, tunda abu ne wanda in kana faɗa sai kamar ma a gaban ka ake aiwatarwa. To har ga Allah, wannan tana ɗaya daga cikin wadda suke taɓa min rai, kuma mafiya yawa ina jin daɗin biya su, ko da kiɗa ko ba kiɗa, ko a ɗaki ina jin daɗin biya abuna a cikin wannan.
Kafin mu karkarta wannan hira tamu mai albarka, ko za ka ɗan taɓa mun baitocin Ya Mai Kyawun Ɗabi'un nan, ko da ‘yan kaɗan ne?
To wannan babu laifi. Wai an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To bari mu ɗan taɓa abin da ya sawwaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaika ya sayyadi mai kyawawan ɗabi'u, duniya duka kafi kowa, kai ne Mahamudu cikin sama'u. Kyan hali, daraja, ɗabi'a, ma'aiki ka wuce anbiya'u. Balle sauran halittu kamar ka irin ka ba a kuma ba. Kyawun halinsa ne wani bawa ya ci kwalan nabina, har wuyan manzo ya shata ya ce ban haƙƙin kaligina. Ba bashi ne ba, ba gaira ya yi wa ma'aiki shugabana. Mahamudu ya ba shi kyauta ya ƙara, bai yi fushi da shi ba. Ashabu Rasulu sun san ma'aiki bai yi fushi da ɗai ba, don ba su taɓa jin shugaba na faɗa don an masa kuskure ba. Ko ya ce me yasa aka yi mini kaza, ba su taɓa ji ya yi hakan ba. Kau da kai sai musu ɗafa ga tawari'u, bai jiji da kai ba. Baya mance mutum za ya tambayi wani ina yake ne, zai je shi gurinka in baka jin daɗi ya ga ya kake ne. Bai raina mutum idan har ya zo masa ko da ƙanƙani ne. In yana magana da kai sai ka ce kai ɗaya ya fi so mu duba. Kuma in har ka yi hannu za ku gaisa baya ƙin haɗawa, baya ƙyamar mutum don talauci, annabi ya fi kowa. Komin cuta idan na gare ka shi ne mai ɗebe kewa, don ba shi gudun marar lafiya addu'a kuma bai tsaya ba. Ya mai kyawun ɗabi'u, rahamar duka alamina, na riƙi sanka ba zan sake ba.
Ya Aliyu Danaji, tambaya zan yo a gunka. Gidan tibin Tijjaniya ta yo gayyata gare ka. Ta ce ka yi ɗan jawabi a kan lamari gun annabinka. In ka yi jawabi, ‘yan uwa duka yanzu suna ta jinka. Wannan fa kira za ka yi a kan lamarinmu ba ka tsaya ba.
Ya mai kyawun ɗabi'u, jama'a na so ku tare cikin wannan tasha ta TV. Tijjaniya muke nufi, don Allah ku zama kuna bi. Kullum a cikin muridanmu, kullum a cikin gudanarwarmu ya zamo kun samu ladabi. Alfarmar shugaba kar ku kasa domin ɗan Suwaiba.
To, Saidi Aliyu, lallai wannan jawabi mun ji daɗinsa ƙwarai da gaske, kuma ina ga kamar lokacin namu ya doso, ya zo ƙarshe. Ƙarshen ta nan za mu dakata, amma kafin mu tsayar haka, wani kira za ka yi ga 'yan uwanmu Tijjanawa akan wannan gidan TV mai albarka da ya kamata mu ba da haɗin kai wajen kula da shi, wajen tsaya masa? Dan misali, kaga sauran aƙidu duk da dai musulunci, mu a Tijjaniya ba mu da wanda muke kira ba musulmi ba, sai wanda baya musulunci. Amma dai akwai abin da ake cewa kishi, wato ai son kai yana da amfani. Yau duk abin da za a ce maka da na wane gara naka. To gaskiya wannan gidan TV namu, na kira za ka yi a kansa domin ba da haɗin kai wajen samun ci gaban su a kowane lokaci wajen program ɗin namu wannan.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, lalle babban abun da ya daɗaɗa min rai a ce mu ne muka samu wannan nasara ta ci gaba. Farko tukunna, Duk wani batijjanin duniya, wannan alkhairinsa ne. Tijjaniya TV. Kuma dama da abu a gidan wasu ai gwanda a gidanku. A gidan naku ma a ɗakin ku, a ɗakin naku ma a hannunku. Mu 'ya'yan Shehu Tijjani ne. Kuma babban abin da ya kamata mu yi, wannan gidan TV ya kamata masoya mu bi duk gudunmawar da za mu iya bayarwa don mu ga ya ci gaba, ya rayu, ya wuce inda muke tsammani. Ya kamata mu bi wannan hanyar. Abin da ya shafi bibiyan shirye-shiryen wannan program da ake gudanarwa na yau da kullum, lalle alal aƙalli ko da mutum bayi da lokaci, tunda akwai wayoyin hannu wadda mutum ya kamata a ce ya buɗe ya saurari meye wannan gidan TV namu yake isar da sako a kai, don ya san amfanin mu ne. Addinin Musulunci ai haɗin kai ya koyar ko? Kuma haɗin kan nan mun sani Shehu Tijjani bai ce a ba wani Batijjani ma a cikin aqaid ɗin Tijjaniya shine zaka mutunta ɗan uwanka Batijjani, zaka so shi, sannan ba za ka cutar da shi ba, har ya zama cutar da Batijjani kamar cutar da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan babban ƙalubale ne akan mu ƴan uwa. Mafiya yawan abubuwan mu muna sake ne, amma da Allah muna kira, wannan tasha namu mu yi ƙoƙari mu raya shi da duk abin da ya kamata. Lokacin da ake buƙatar taimako na kuɗi, na san duka akwai sanarwan zai rinka gudana a cikin tashan, mai bibiya zai gani. Akwai lokacin da ake buƙatan sa program kuma ya zama masu bibiya ko followers ko za a sassamu. Duka ƴan uwa mu zama muna kishin irin waɗannan abubuwa namu, saboda an riga zamani ne. Shehu Tijjani kuma ya ce mana mu zama 'ya'yan zamanin mu saboda mu yi abin da ya kamata. To alhamdulillah, lalle mu 'ya'yan zamanin mu ne kamar yadda Shehu ya mana umarni da haka. Kuma muna alfahari da wannan gidan TV, muna fatan Allah ya ƙara albarka, Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV da ma'aikatan gidan TV ya wuce ma duk inda muke tsammani, albarkar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To Malam Aliyu, mun gode, mun gode ƙwarai. Duka duka a nan za mu karkare wannan hira ta mai albarka, amma insha Allah ranar Juma'a mai zuwa muna tare da wani babban sha'iri a wannan guri, shi ma zai ba mu gudunmuwansa a cikin hidimar janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma mun gode, mun gode ƙwarai, Allah ya albarka, Allah ya ƙara ilimi da basira, albarka sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.